Babu jiragen sama, babu mashina, galibi da ƙafa ake tafiya, da ƙafa sai dabbobi. To mutumin da zai tafiya da ƙafa zaka samu yanayin yadda yake tattaka ƙasa ba irin kai da zaka je anguwa ba ne. Tafiyar ka da shi zata bambanta saboda akwai tazarar da yake so ya cimma cikin wani ƙayyadajjen lokaci. Wannan tafiyar da yake a ban ƙasa da ƙafarsa, kaga kamar yana buga ƙafarsa a ban ƙasa ne. Sai Allah ya ce idza darabtum fil ardi, idan kuka yi bugu a ban ƙasa, idza safartum fil ardi, idan kuka yi bulaguro a ban ƙasa, falaysa alaikum junahun. Allah ya ce babu laifi a gare ku. Nan sai Allah ya ce babu laifi a gare ku. Wanda yake ne kenan ƙasaru ba wajiba, tunda Allah ya ce babu laifi. Inda a ce ƙasar wajiba ce, Allah ba zai kawo sigar da sunan abin da yake mandubi ba. Da Allah zai ce idza darabtum fil ardi faqsuru minas salati. In har za ku yi bulaguro a ban ƙasa, to ba doka ku rage sallah. Amma nan sai Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku an taqsuru minas salati, ku rage salloli. Alƙasr shine daga yadda abu yake cikakke a rage shi ya dawo baya ga haka. Allah ya ce to daga cikin salloli sai Allah ya ce faqsuru minas salati. Min a nan malamai suka ce tabi'idiyya ce, ku rage wasu sashin sallolin. Sashin sallolin suka ce sashi guda biyu ake nufi. Sashi na farko daga cikin sallolin, daga cikin azahar, daga cikin la'asar, daga cikin magariba. To wa'annan salloli guda biyar da muke da a cikin su akwai wadda za ku rage. Kenan ba duka sallolin ne za ku musu ƙasaru ba. Asubahi ba a mata ƙasaru, magariba ba a mata ƙasaru. Wa'anne ne aka ba mu dama mu rage? Azahar, la'asar da isha'i, salloli masu raka'a guda huɗu huɗu. Kenan minas salati, ku rage da cikin sallolin. Sannan su ɗin ma kuma daga cikin su ɗin za ku ragi wani ɓangare ne. A cikin guda biyar an ce ka waru wasu ka rage sallar su, ka bar wasu kada ka rage sallar su. To wadda ka wara guda uku ɗin nawa za ka rage? Za ka rage bibbiyu ne ka bar bibbiyu. Idan ka tashi ragewa kuma raka'a biyun farko za ka yi, raka'a biyun ƙarshe aka yafe maka. Za ka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai ka yi zaman tahiyya, sai ka yi sallama. Ba za ka yi Fatiha Fatiha ba ne, a'a, za ka yi Fatiha, raka'a biyun farko za ka yi, na ƙarshe aka yafe maka. Allah ya sa mun gane. Yasa wanda yake yin sallar ƙasaru sai ya manta a raka'a ta ɗaya ko a raka'a ta biyu yayi karatun Fatiha babu sura, zai yi qabla salam dan ya rage a cikin sallarsa.